Shi yasa nan ma ake cewa da masu yin ruƙuya, da su masu yin ruƙuyar, da makusantan mara lafiyar, da makusantan mai ruƙuyar, in aka zo ana ruƙuya wasu ake wai aljani ya magana a jikin mara lafiya. To an saba wannan hadisin, don wannan aljanin muƙiyi ne, kar ka so haɗuwa da shi. A yi addu'a, sa'alullah al'afiya, a roƙi Allah kawai a ga mara lafiya ya warke, shi kenan, shi ake buƙata. Amma daga ran da kake cewa kana so sai aljani ya magana ku tattauna da shi, to ka saba wa sunnar Annabi alaihi salam. Ya hana aduwi ne, kar ka yi roƙon fatan haɗuwa da shi, baka san yadda za a yi ba. Nawa suka yi, shi kenan sai ya faɗa masa magana, sai ya ga mai roƙo ya faɗi kif, shi ma sai a ɗauke shi ana nemo shi kamar yadda aka nemo wancan. Shine ba a buƙatar wani. Allah ya kiyaye mu. Masu ruƙuya a ce aljani ya bayyana a dinga tambaya sa me a tare da wani, shi ma ba shi da kyau, ba shi da kyau wannan. Ka yi addu'a Allah ya raba ku da shi. In za a yi kar a yi, ba a fatan a yi ruƙuya aljani yi magana, ba a so. Domin in ka so ya magana ka saba wa umarnin Annabi alaihi salam, domin muƙiyi ne. Annabi alaihi salam ya ce da mu la tatamannu liqa al-aduwi, kar ku nemi haɗuwa da abokin gaba, ku roƙi Allah sauƙi, addu'a ya mara lafiya warke kawai. In ya zo ne ba yanda za a yi ce, to idan abin ya haɗu kamar abokan gabar, Annabi ya ce fasburu, to kuma sai ku yi haƙuri, sai kuma yadda abin ga Allah, kuma ya za a yi a warware, kuma shiga kama kama babu ba dinga tambayarsa me za a yi ya zama shine maganin ka ko maganin aljan, duk ba sai a masa haka ba. Wata ran wani ana yi musu ruƙuya, sai suka tambayi wani aljan, wai me za ka ba wani maganin aljan? Ya ce to bari in gaya muku, wannan ƙur'anin da kuke karantawa da abin da kuke tambaya ta, duk abin da za ka yi ba alƙur'ani ba, in dai aljan kake so ka yi magani, to kwatankwacinsa shine mutum ne yake da igwa yana harbi da ita, sai ya ajiye dinga ɗaukan tsakuwa yana jifa. Ko me shine mazaunin tsakuwa, ƙur'ani shine mazaunin igwa. Sai dai kawai abu guda ɗaya da zan faɗa a ƙarshe, mu sani harka ta Allah tana da buƙatar lura. Da yawa yanzu wanda suke karanta Alƙur'ani da sun ga aljan ya taɓa wani sai su ce za su yi masa ruƙuya, a ƙarshe sai kuma ya faɗa su suma, sai ya zama na ga wancan mara lafiyar mai ruƙuyar shi ma ya zama mara lafiyar, shi ma ƙarshenta sai ya mutu da wannan. To abin da ya ja mana wannan ɗaukan abu ba muhimmanci, shi ya ja haka, sai kowa ya ɗauka ai na iya. Shi ko abu na Ubangiji subhanahu ta'ala yana buƙatar wato karɓa, wane ya karɓa hannun wane, wane ya karɓa hannun wane, to sannan ne za ka yi. In ya iya zai gaya maka yadda za ka yi kafin ka yin ka samu kariya daga Ubangiji subhanahu ta'ala, sannan kuma kafin ka yin ka sama wa dukkan wanda suke kewayen kariya, da wanda ko hanya ce za ta zo ta wuce da shi ta wurin ba tare da ya san kuna ba, shi ma ka nema masa kariya. Idan kana da zuri'a a wani guri, kana da dukiya, duk inda take a faɗin duniya ka nema mata kariya, kada aljani zai lalata maka ita, kar kuma ya tari zuri'ar ka gaba bayan rayuwarka ta wuce ya je kassara maka su. To mutane ba su san wannan ba, ko sai je su faɗa. Wanda ya iya an kaje sai ya kwatanta maka yadda za ka bullo, ko aljan ya fito ya ce maka ma haɗu da kai, kai da kake ruƙuyar, kana da bulala za ka yi masa, ko ya ce sai na kashe mara lafiyar, kana da abin da za ka yi masa, ko sai na zub da abin da yake cikinsa, kana da abin da za ka yi masa, ko sai na lalata dukiyarka. To inda ka shiga baka san ba, in mutumin da ya iya ne sai ya gaya maka kaza za ka yi shine maganin sa na guri kaza, kaza za ka yi. Ko ka zo kana karanta Qur'anin kafin ka kai aya ya kai, kana ja yana ja ce ika in gani, ya kalubalance ka, za ka tashi ka ce ka daina ne? To ya za ka yi masa? Shi yasa nake son ku zan karatu masu shi masu sirrinsa suna nan. Amma dan ka zo ka ɗauki abu kana ta yi ka iya, baka bi su sun nuna maka ba, to za ka yi kwaba, kuma za ka bar alheri kana raye da mutane masu abu har su ƙare su mutu baka samu ba. To wannan shine abin da nake son ja hankali, saboda muna da matsala a yau ta nema na iya, nema ni ne, amma wane ba wanda ya fi ni iya, wato wannan babu haukan da ya wuce wannan. Don haka nake jan hankali mu kula da wannan.
Kar mu zo masu karambanin irin waɗannan abubuwan da sun faru. Ya kamata mu zama akwai sani da naƙali da komai, mutum ya fahimci yadda ake, wanda yake da izini sahihi shi ya bashi izinin sahihi, to sannan abin sai dinga tafiya yadda ake so. Wannan su ne abin da nake son ja hankalinmu a kai.